Tasu tambaya ce mai kyau. A suka ce ita ta ce shin a ta sa akwai wani kaman ina ga wani sinadari na wiwi da ake amfani da shi, wani yana ƙara kaman tsawon gashi ko yawan gashi. Ta ce ita kuma mace ce wacce ta zama ba ta da gashi, kuma mai gidanta yana son mace mai gashi. To ta ce shin zai yiwu ta yi amfani da wiwi saboda ya zama ta saka a kanta domin gashinta ya zama ya ƙara tsawo, don mijin nata ya zama ya samu ya ganta tana da gashi ɗin, ya zama hakan ya kwanta masa a rai, ba matsala? Ita wiwi, ai mu gane, ita shari'a bata ce fa in ka ɗauki wiwi ka sa a aljihunka wiwi ba za ta yi sallah ba. Bata ce in kika ɗauki wiwi kika sa a kanki wiwi ba za ta yi sallah ba. Ba a ce ai wiwi ciyawa ce. Waye ce ciyawa ba ta sallah? Ciyawa za ta yi sallah. Mun fahimta? Kuma wiwi shanta aka hana domin tana ba da wani abu na zayon, wani abu kamar na maye haka. An gane? A sha wiwi aka hana, amma ba a sa wiwi a kayi ba. Idan ta sa wiwi a kayin nata, hankalinta zai dan samu wani matsala ne ko za ta ji wani abu? Na'am? Na ba komai. Kawai sai dai ko su daka ko su narka ko su dafa ko su jika wani abu da ya za a yi irin wannan da ciyawa, sai a sa wiwi a gashi, saboda gashin ana sawa ya ƙara tsawo, babu wata matsala. Wiwi shanta aka hana ba don komai ba saboda tana kauda hankali ko tana zuwa da wani abu na kamar a dewa daga cikin ɗan shaye-shaye. Za ku ji suna cewa idan suna son su je su yi wa mutum wulaƙanci ko suna so su je su dira a kan mutum ba tare da sun ji kunyarsa ba, misali za su yi wani abu na rashin kunya wanda kuma suke idan ba su sha wiwi ba ba za su iya ba. To suna shan wiwi domin su je su yi ma mutum abin da suka ga dama. Kun ga idan har da kana jin kunyar mutum, sai in ka sha wiwi za ta cire ma ganin kunyarsa. Ai ka sha wani abu ne na giya, giya ka sha. Akwai tramol ma ana sha, idan suka sha suka ce tana cire maka jin kunyar mutane, ita ma giya mutum ya sha. Mun gane duk abin da za ka sha ya canza ma tunani, to annabi ya ce ka sha giya. Kullu ma khamara al-aqlu fa huwa kamrun. Annabi ya ce duk abin da zai rufe hankali ya kauda hankali sunansa giya. Amma in za a sa wiwi a gashi babu matsala. Kun san dalili? Yanzu man gashi da yawa da kuke saya a kanti, kun san da me da me ake hadawa? Ai baka sani ba. Man gashi da yawa da ake shafawa a ga gashi yana yin yalki, ko gashi yana yin baki, ko gashi yana yin tsawo, ai baka san da me ake yi ba. Illa iyaka dai zaka ce za su ɗan rubuta maka alama cewa ai ga sauran sinadaran da suke haɗawa. To sinadaran, akwai sinadarin da wallahi ba za su gaya maka ba. Ko sun rubuta, akwai sinadarin da ɓoye shi za a yi. To kun ga in dai har a kayi za a sa, tunda in an sha, in an sa a kayi ba za ta ba da maye ba, wannan babu matsala. Kuma ita wiwi a dai yanda in san ta, dai ba wata wiwi ce wadda ban sani ba. Wiwi da na sani ita ciyawa ce haka take kaman itatuwa. To tunda haka take kaman itatuwa, idan ka saka a kanka ba wata matsala. Ciyawa ce, ciyawa kuma ba wata da wani aibu a kanta. Wannan shine, wallahu a'lam.